An bankaɗo yadda gwamnatin Najeriya ta bayar da izinin ɗaukar ma'aikata 300 a hukumar PFIPC da gwamnatin ke ikirarin ta bogi ce. Jaridar The Cable ce ta gano yadda gwamnatin Najeriya ta bayar da izinin ɗaukar waɗancan ma'aikata 300 a sabuwar ma'aikatan bogin da ake ta takaddama a kai, wato Presidential Foreign Intervention Promotion Council mai haɓaka hulɗa da zuba jari daga ƙasashen waje. Mimi Abu ita ce daraktan ayyukan ci gaba a ofishin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin ƙasar. Ita ce ta aiwatar da umarnin gwamnatin na ɗaukar ma'aikatan a wata takarda mai kwanan watan 7 ga watan Agusta. Takardar ta zama dole saboda tsarin ɗaukar duk wani ma'aikacin gwamnatin tarayya. A cikin takardar umarnin wadda aka aikewa sakataren gwamnatin tarayya, Abu ta ce an amincewa PFIPC ɗaukar daraktocin aiki da suke da mataki na 17 a tsarin aikin gwamnati, sai mataimaka darakta 20 da ke mataki na 15. Haka zalika, an amincewa hukumar ɗaukar wasu jami'an kula da harkokin hukumar guda 44, da yadda 20 daga cikin suna a mataki na 8, sai 15 a mataki na 9, huɗu kuma a mataki na 12, sai ƙarin wasu guda biyar ɗin a mataki na 14. Jaridar ta ƙara da cewa akwai kuma wasu ma'aikata 45 da za su kula da tsare-tsare da dai sauran jami'ai da za su kula da ɓangarori da dama. Kuma dai sa'o'i 24 bayan aikewa da wannan wasiƙa ne Adeniyi Adeyemi, ban daraktan hukumar wannan ma'aikata, ya wallafa rubutu a shafukansa na sada zumunta inda ya gode wa shugaba Tinubu kan amincewa da ɗaukar ma'aikatan. Adeyemi ya kuma sanar da cewa an amincewa ma'aikatar samar da ofisoshi a dukkan jihohin ƙasar 36, sannan da ofisoshi 127 a ƙasashen duniya. Wannan takaddama dai ta soma ne tun a ranar 11 ga watan Yuni bayan shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Femi Gbajabiamila ya fitar da sanarwar cewa ba su san da wanzuwar waccan ma'aikata ba. Daga nan ne Adeyemi ya soki sanarwar, har ma ya buƙaci shugaba Tinubu ya kafa wani kwamiti da zai gudanar da sahihin bincike kan lamarin. Idan za a iya tunawa, cikin kasafin kuɗin shekarar 2026 amma warewa wannan ma'aikata har naira biliyan 1 da naira miliyan 300. Haka zalika, rahotanni sun ce Adeyemi na gudanar da ayyukansa ne a cikin wani ofishi a sakatariyar gwamnati da ke Abuja, kuma yana karɓar jami'an diflomasiyya da dama, har ma da jami'an gwamnatin ƙasar, baya ga shirya tarukan jama'a. Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta shigar da ƙarar Adeyemi da take tuhumarsa da aikata laifuka shida, kamar yadda mai magana da yawun shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, ya sanar. A sanarwar da ya fitar yana ƙalubalantar kalaman Gbajabiamila, Adeyemi ya yi zargin cewa an samu rashin fahimtar juna ne bayan ya ƙi amincewa da buƙatar kasafta kashi 48 na kasafin kuɗin hukumar. A ƙarshe, Adeyemi ya yi ƙirarin bayar da naira miliyan 400 kafin naɗa shi shugabancin ma'aikatar, kuma aka biyo shi bashin naira miliyan 200 a matsayin cikon kuɗin siyan naɗin nashi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.